Masoya, ga kowa ana wannan guri. Kowanne in aka ce maudu'in za a yi, zai zama abu ya nauyi, amma zan ƙara a kan abin da sai Malam Abbas Sadauki ya faɗa. Lalle mu sani, Allah bai yi wanda yake ƙauna irin Annabi Muhammad ba. Kuma son manzan Allah a zuciyar duk wani mumini ba zaɓi ba ne, dole ne Allah ya shar'anta su. Shi ya saka Allah ya gaya mana Alƙur'ani, ya ce: "Annabi aula bil muminina min anfusihim." Duk wani mumini sai ya ji Annabi Muhammadu ya fiye masa komai da yake da shi a rayuwarsa. Sai ka ji za ka iya ba da ranka akan manzan Allah, kuma a ranka ka ji in na ba da komai na miƙa raina akan Annabi Muhammadu, ni ne mai riba, ni ne mai nasara, kuma ni ne na samu abin da nake nema. Kuma duk wanda ibayar da abin da iba Annabi Muhammadu, wallahi ya sani a duniya she riba, a lahira she riba. Lokacin da aka je ɗaya daga cikin yaƙuƙuwa, yaƙin Uhudu, lokacin da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Mus'ab bin Umair, shine sahabin da manzon Allah ya fara turawa Madina, yace: "Je ka Madina kafin nan su ka koya musu karatu, ka koya musu ibada." Tare da cewa Mus'ab ɗan Umair ɗan masu kuɗi ne, ɗan isassu ne. Lokacin da ya riƙi tuta a yaƙi aka sare masa hannu, mai harbo kibiya ya harbo kibiya, Mus'abu ya ga kibiya ta yo sama, tana kaiwa tana komowa, ta nufo inda Annabi Muhammad yake. Mus'ab ɗan Umairu tsalle ya sa ƙirjinsa, kibiyar ta fasa shi ya faɗi, amma furucinsa shine: "Fusta wa rabbul ka'abati, na rantse da ubangijin Ka'aba, a yau na gama yin duk nasarar da ake yi ba, yau na dace." Me daciyar? Shine ya ba da ƙirjinsa an fasa shi akan bawa Annabi Muhammad. Amma ba a gurin Annabi ya mata gomashin da ya keta lissafin kawai. Da aka ɗauko shi, aka ɗauko abin da za a rufe shi, aka ɗauko mayafi, aka ja kai kafa ta buɗe, aka ja kafa kai ya buɗe. Manzo Allah sai da ya hawaye, ya ce: "Wannan fa shine Mus'abu ɗan wance wanda mahaifiyarsa take cewa, 'Mus'abu, ka bar Annabi in baka komai.' Yace: 'Wallahi na gamsu in yawo babu kaya akan in bi rabu da Annabi Muhammadu.'" Babarsa ta taɓa cewa da ana yi wa mace riga ta gwal da dinare, ta ce musu abu zan ma saboda ƙarfin dukiya. Amma aka ja aka rufe kai, kafa ta buɗe, aka ja kafa kan ya buɗe. Manzo Allah da yasa aka rufe kai ya hawaye, ya kalli duk wanda yake gun ya ce: "Ku shaida, ranar alkiyama zan ba shi irin rigar da zai sa aljanna." Wannan fa shine abin da Annabi Muhammad ya faɗa kan Mus'abu. Mus'abu ya ba wa manzan Allah ransa. Anas ɗan Nadirin, lokacin da aka je yaƙin Badar bai je ba, in rufe da wannan kisan. Da yaƙin Uhud ya je, lokacin da yaƙi ya rincaɓe, mutane suka juya da baya a guje, ana gudu, ana gudu. Anas ɗan Nadarin dabino ya ɓalla ya wurga a bakinsa, ya inda dutsen Kaba yake, inda dutsen Uhud yake. Aka tambaye shi: "Ina za ka?" Yace: "Na rantse da ubangijin Ka'aba, ƙanshin aljanna nake ji a bayan dutsen Uhud, ƙanshin aljanna nake ji." Da ya je yana sara, ana sara, sai da aka kashe shi. Da aka zo duba wanda suka yi shahada, ‘yar uwarsa da zoben hannunsa ta iya gane shi, da zoben hannunsa da shi ta iya gane shi. Lokacin da aka ɗauko shi aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matarsa ta zo tana kuka, kukan mijinta ya yi shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka ciro zoben ya ba wa matar, ya ce: "Ki riƙe ne miki albishir, za ki mayan da mijinki zoben sa aljanna."
Wannan fa annabi suka yi wa annabi ya musu a duniya, to in an je lahira ma haka za a samu. Saboda haka ba ka da inda za ka gwada bajinta ka banda gurin annabi, ba ka da inda za ka nuna abin da Allah zai ce na buɗe da kai sai a janibin manzo Allah. Amma duk inda kai in ba annabi kai ba, to ba sai dai a hankula. Amma ka ba annabi ka gaya za ku yi da Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.